Wanda idan kun ba manta ba, muna cikin kitabus sala, wanda mun yi sati na kusan uku kenan muna cikin littafin sallah, wanda kuma al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mashi, ya kawo mana hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda suke gwada mana a matsayin sallah da ƙimar sallah da darajarta. Sannan kuma ya kawo mana hadisai wanda suka yi bayani game da abin da ya shafi wato asalin lokacin sallah, lokutan sallah, asalinsu, lokutan sallah yaushe ne, da yaushe ya kamata lokutan su shiga. Da haka lokutan sallah yaushe da yaushe ya kamata a ce lokutan sun shiga. Sannan salloli da muke yi gaba ɗayansu, aka gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Jibrilu alaihi salam ya sauko ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallar kaza ga lokacinta, sallar kaza ga lokacinta, sallar kaza ga lokacinta. A duka salloli aka faɗi lokacinsu. Sannan washe gari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi salloli a wasu lokuta waɗanda suke ba irin na jiya ba, waɗannan lokuta guda biyu su suka bayu ga tabbatar da lokutan sallah guda, salloli guda biyar. Akwai lokacin da aka yi sallar jiya, akwai lokacin da aka yi sallar yau, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani wanda mun karanta su. Sannan kuma al-Imam Ibn Majah ya ɗauko hadisai ɗaya bayan ɗaya, daki daki, filla filla, wanda suka shafi a bayani akan lokacin kowace sallah daban: sallar asuba, sallar azhur, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha. Sannan kuma al-Imam Ibn Majah ya kawo mana bayani game da abin da ya shafi a yanayi na asara da mutum zai yi idan ya rasa wasu salloli. Aka faɗi sallar la'asar saboda matsayinta, aka ce wanda ya rasa sallar la'asar kamar ya rasa iyalinsa. Muka ce rasawa ta jam'i ko rasawa ta lokaci? Aka ce a'a, rasawa ta lokaci. In ba haka ba, ta jam'i ce da dama za ka rasa lokacin jam'i. To Allah cikin ikonsa, a yau za mu tashi wani babi wanda ke gwada maka wasu al'amura da suka shafi addinin musulunci. A shi addini na musulunci yana da tsari, kamar yadda kullum malamai suke gaya mana. Idan har Allah subhanahu wata'ala shine ya halicce mu kuma yana ƙaunar mu, subhanahu wata'ala yana son mu, to duk abin da za mu sha wahala Allah ba zai ɗora mana ba. In dai aka bi koyarwar musulunci, to za a zauna lafiya. Idan ka ga an shiga tashin hankali ko an shiga damuwa ko an shiga yanayi na barazanar rayuwa, to an kauce wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kauce wa musulunci. In dai musulunci za a bi, to za a zauna lafiya. Allah subhanahu wata'ala saboda baya son mu sha wahala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wata rai sai abin da za ta iya. Duk abin da kaga Allah dora mana za mu iya ne. Zaka zo ka kwanta kai ta bacci awa 8, awa 7, awa 9, awa 10, amma idan ka tashi, abu na farko da zaka fara yin sallah raka'a biyu Allah ya ce kai. Ya ga dama ya ce to tun da kai awa 8 kana bacci, ko awa 9 ko awa 10, ai ya kamata kai raka'a 50 ko raka'a 100 ko raka'a 20 ko 30 ko 10. Aka ce a'a, raka'a biyu za ka yi. Idan kai raka'a biyu, daga nan ba za ka ƙara yin sallah ba sai kai wasu awanni, za ka zo kai raka'a huɗu. Idan kai za ka tafi, sai ka ƙara wasu awanni, ka zo ka ƙara raka'a huɗu. Idan kai za ka tafi harkokinka, in kai za ka zo daga baya kai raka'a uku, daga nan kai raka'a huɗu, daga nan ka kwanta. In za ka yi ta bacci har wayewar gari, musulunci bai zarge ka ba. To wannan shine addinin mu na musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana bin Allah subhanahu wataala da yi wa Allah da'a. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗi ka'idoji guda biyu, ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, duk wanda ya mishi da'a, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, yayi wa Allah biyayya. A sura ta 4 aya ta 80. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in dai za ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku shirya. Wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isarwa ce ya isan mana. Me ya saura? Abin da ya saura mu bi koyarwarsa.
Da haka in dai muka kauce wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to muna cikin matsala, ba ma matsala ɗaya, muna cikin matsaloli. Da haka wannan matsalar da muke sha, da muke ta faruwa da take samu a ƙasa tsakanin shugabanni da talakawa gaba ɗaya, wannan dai duka hanyoyin a kaucewa. In aka ce an shugabanni sun dawo a matsayinsu na shugabanni, idan musulmai ne su, to akwai hanyoyin da musulunci ya ɗora su za su yi adalci, ko da constitution aka zaɓe su, amma dama ta musulunci ta ba su, akwai hanyoyin da za a ɗauka a constitution. Kuma ma a constitution ɗin ba inda aka ce a mutane su shiga cikin talauci ko cikin damuwa ko cikin wani kakanikai. Da haka to sai musulunci ya zo ya ɗora su ya ce to talakawan da kuke mulka ku kyautata musu. A gefe guda ku kuma talakawa, musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa in tu'i'uhu tahtadu. To abin da ake so shine idan ana cikin talauci ko cikin kuncin yanayi, ba kowa yana ɗaukar doka a hannunsa ba ne. In kowa zai za a bar shi ya ɗau doka ko kuma ya tunani, to tunanin wani ba shi da kyau. Al'amarin da zai faru a ƙasa, za a waye gari matsala za ta shafi kowa. Inda iya wasu ta shafa, to za ta shafi kowa da kowa. Kowa zai shiga cikin masifa, Allah ya kiyaye, kowa zai shiga cikin tashin hankali. Me yasa? Saboda duka an kauce wa koyarwa. Amma in aka bi koyarwar, shikenan. Waɗannan al'ummar da muke rayuwa a cikin mu, in dai waɗannan al'ummar da muke gani yadda kowa ya ɗauki yadda yake so, son zuciyarmu mu shi muke so, ba za ka rasa ba a cikin malamai akwai wanda suke da son zuciya irin nasu, a cikin shugabanni akwai masu son zuciya irin nasu, a cikin masu kuɗi ma akwai masu son zuciya irin nasu. To a cikin mu ma talakawa mana da son zuciya. Abubuwan da muke yi gaba ɗaya suna kaucewa daga tsarin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mu a kai, tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu a kai, muna kaucewa daga kan wannan. To sai kuma mu zo mu sha wahala kullum a cikin wannan masifa. To ya za a in ana so abu daidai, to a dawo koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai mu samu fita a ƙasar mu gaba ɗaya. To a yau za mu karanta wani babi da al-Imam Ibn Majah ya istinbadi, ya fitar da wani hukunci cewa addinin musulunci tausayi ne da shi. In ba haka ba, idan Allah ya ce kai sallah ƙarfe 1 misali, idan ka ƙi yin sallah ƙarfe 1 daidai, to sai ya ma hukunci a ce ka saba Allah. Amma sallah azhar wani zai iya shiga yanayin da sai rana ta kusa faɗuwa zai yi ta, kuma Allah ba zai kama shi da laifi ba. Saboda me? Abin da ya shafi al'uzur wa darura. Akwai uzuri, akwai ad-darura. Mal farqu bayna al-uzri wa darura? Anan za mu karanta ga uzuri da ya hana kai sallah, ga kuma lalura da ta hana kai sallah. To wani zai ce to ai duk ɗaya ne, uzurin da ya hana ka ai ya zama lalura, da haka lalura da ta hana ka uzuri ce. Eh, to akwai bambanci, za mu ji a cikin babin sallah. Da haka wannan shine matsayi babba wanda zai gwada maka addinin musulunci yana da rangwame. Inda ba haka ba, sai a ce to kowa kowa in dai ya ƙi yin abin da Allah ya ce, nan take za a yi mai azaba. To ai ba wanda zai saura. Shi yasa Allah ya ce ma taraka alaiha ko ala zahriha min dabba. Inda law yu'akizullahu bima kasabu, da kayi Allah zai kama ka. To ya Allah, ni ma da ba yanzu ba karatu nake ba, ila da tana Allah ya halaka ni, saboda ni mai laifi ne, mai zunubi ne. Kai ma haka, ku ma haka, mu ma haka duka. To sai Allah ya mana rangwame. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbana la tu'akizna in nasina aw akhtana. Rabbana la tu'akizna ɗin nan kullum kana karanta ta amma baka ta'ammuli. Allah kada ka kama duk masu laifuka ne mu, in yi laifi, kana laifi, muna laifi. To rabbana la tu'akizna, ya Allah kada ka kama mu da laifi, in nasina, in muka manta. Wani baka yi sallah ba, la ilaha illallah, ai na manta, to Allah ba zai kama ka ba. Au akda'ana, ko kuma ka zo ka kalli arewa, ana zuwa aka ce bawan Allah ai ba nan ce alƙibla ba. Au akda'ana, na yi kuskure, ni ban sani ba, na ɗauka nan ne, ni baƙo ne. To shikenan, Allah ba zai kama ka kan wannan ba. Daga lokacin da ka ji sai ka juya ka kalli alƙibla, in ka sallame kuma a sallar sai ka zo ka kalli alƙibla ka sake sabuwa. In ba haka ba da sai a ce to me yasa baka sani ba? Kaga inna sina wa kadana. Rabbana wa la tahmil alaina, Allah kada ka dora mana nauye nauye, isran, nauyi na hukunci. Akwai waɗanda Allah ya dora masu wahala a yanayin ibadarsu. Idan fitsari ya taɓa jikinsu, to sai sun samu abu sun gurje, sun gurje, fatar ta ƙoge, jini ya fito, to sannan suka yi tsarki. Idan irin wannan ne yanzu masu ciwoyin fitsari ba za ka yi da su?
Kai kanka da ba yoyin fitsari kake ba, da ka je za ka yi fitsari yana wani ma da ya je ya tsarto maka, to duk inda ya tsarto sai ka goge, kafin gama gogewa gurin ya bushe, kuma sai ka goge. Idan suka saba Allah, Allah zai musu rama, sai a ce ku je Baitul Maqdis. Kamar yanzu a ce kana Najeriya, idan da ne shari'a Annabi Musa alaihi salam, idan kai ba daidai ba sai a ce sai ka je Saudiya. To ina ka samu kuɗin tafiya, kuɗin visa, passport da sauransu, har ka je ka wani ma kafin wani ma da ya je Saudiya zai yi laifin, wani sai ya dawo yana sakowa jirgi ya ƙara wani, kaga sai dai ya koma kenan. To duka Allah bai kama mu da wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya roƙon mana Allah kada Allah ya kama mu da wannan, kada ya dora mana wannan wahalhalu. Sannan Allah ya ce rabbana wala tuhammilna ma la taqata, Allah kada ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Da haka dole mutum a rayuwarsa kar ka dora mai abin da ba zai iya ba. In ka dora mai abin da zai iya ba, a ƙarshe zai tun yi ne ma biyayya ba zai ma biyayya ba, saboda ka kai shi bango, ka kai shi yanayin da ba zai iya haƙuri ba. In ka kai mutum yanayin ba zai iya haƙuri ba, kai zai fara yaƙa, saboda kai ka kai shi halin. To shi yasa kowa ana buƙata a tausaya kowa, ana buƙatar kowa ya bi daidai abin da addinin musulunci ya ce ka bi, ka bi, kowa sai ya zauna lafiya. Ya qul al mu'allif rahimahullahu subhanahu wata'ala, babu waqti salati fil udhri wad darura, babin da yake magana akan lokacin sallah a yanayi na uzuri ko kuma lalura. To za mu ga menene istinbadin al-Imam Ibn Majah insha Allah. قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا عبد العزيز يعني بن محمد الدراوردي قال أخبرني زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار وعن بسر بن سعيد وعن الأعرج يحدثونه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من زن الله تيرا da mun ci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, man adaraka min al-asri raka'atan, duk wanda ya riski raka'a ɗaya a sallar la'asar, qabla an taghruba shamsu, gabanin rana ta faɗi, in ka zo kai raka'a ɗaya, ragowar raka'a uku rana ta faɗi ka yi su, amma ɗayan kafin rana ta faɗi ne, faqad adrakaha, tabbas ka riski lokacin. An gane? Ma'ana da wanda ya sallah raka'a huɗu full a cikin lokacin, da kai da kai ɗaya kafin rana ta faɗi, dukkaninku matsayinku kun yi sallar la'asar. Sai dai a ce kai kai a ƙarshen lokaci, shi yayi a farko. In a jam'i kuka yi da kai, shi ma yayi a jam'i, da kai da shi duk ladan ku ɗaya a jam'i, sai dai ya fi ka tunda yayi a farko, kai kai a ƙarshe. Kaga musulunci ya tausaya maka, kuma sannan kai kila uzuri ne. Wa man adraka min as-subhi raka'atan, wanda ya riski raka'a ɗaya a sallar asuba, wato nan ba a jam'i ba, ita sallar kawai ake nufi, sawa'un a jam'i ne ko kuma munfaridi ne, kai kai kadai ne, qabla an tadalu ash-shamsu, gabanin rana ta huɗu, faqad adrakaha, to ka riski sallar asuba. A nan abin da nake so kula, idan yanzu ka zo kai sallah raka'a ɗaya, kana yin kabbara Allahu akbar, sai ka karanta Fatiha, kai sura, kai ruku'i, kai sujada, kana dagowa ta bi rana ta faɗi, amma ɗayan kafin rana ta faɗi ne, to ka samu sallar la'asar. Sai dai kawai a ce kila kai kaɗai kai sallar, amma dai ka samu sallar la'asar. An gane da kyau? Na ɗaya ke. Na biyu, an idar da sallar asuba, gari ya yi sha ya kusa wayewa, sai ka ce Allahu akbar, kai kabbara raka'a ɗaya lokacin rana bata huɗu ba, a raka'a ta biyu sai rana ta huɗu. To wannan ranar da ta huɗu a raka'a ta biyu bata hana a ce ka samu sallar asuba ba, ka samu sallar asuba. An fahimta da kyau? Da ka samu sallar asuba, ba za a ce ka rasa sallar asuba ba, ka samu. An gane? To malamai suka ce menene bambanci? Akwai waqtul uzri, akwai waqtul darura. Akwai lokacin uzuri, akwai lokacin lalura. Lokacin uzuri shine kamar kai matafiyi ne. To kun san a tafiya ya halatta zaka iya hada azhar da la'asar ka yi su lokaci guda. Akwai jam'u taqdim, akwai jam'u ta'khir, akwai jam'u suri, ko a ce jam'u haqiqi, wanda za mu zo mu karanta su insha Allah. Kai ne kake so ka tafi, a halin tafiya lokacin sallah azhar yayi ma, amma a hanyar inda zaka tsaya yin azhar, in ka tsaya akwai matsaloli, yanayin barazanar tsaro ko yanayin wata matsala, ko kuma kawai babu matsala, amma dai kai ka fi so tafiyar ta ma sauri, ana azhar ba ruwanka, ba za ka yi sallah azhar ba, sai ka ci gaba da tafiya. Idan ka ci gaba da tafiya sai da lokacin la'asar ya kusa ko ya shigo, sai ka tsaya, sai ka yi alwala, sai ka yi sallar azhar raka'a biyu. Yanzu sallar azhar ka yi ta ne a mai waqatul uzri, waqatul uzri, an fahimta? Lokacin uzuri. Sai ka zo ka yi la'asar ita kuma a lokacinta. An gane da kyau?
Haka in zaka haɗa misali isha da magariba, to magariba ana rana na faɗuwa, ga lokacin ta ana sallar magariba, ka ki tsayawa, kai ta tafiyar ka, ba kai laifi ba, tunda tafiya ce mai nisa. Sai da lokacin isha ya kusa ko ya shigo, sai ka tsaya kai magariba, sai kai sallar isha raka biyu. Wannan su ake ce waqatul uzri, lokaci ne na uzuri, amma uzuri saboda yanayin tafiya. Waqatul daruri kuma shine wanda bai yi sallah ba sai da ya zanto raka'a ɗaya ce tak ta rage rana ta faɗi, wanda shi aka yi magana a hadisi, to shine waqatul daruri. Ana ganewa da kyau? Akwai waqatul uzri, akwai waqatul daruri. Da haka wanda yayi sallah raka'a ɗaya sai rana ta faɗi, rago uku yayi su lokacin rana ta faɗi, to sunansa yayi sallah a waqatul daruri, amma dai ya samu sallah asar ɗin. An gane? قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرحين وحرملة بن يحيى المصرياني قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من ذن الله صلى الله عليه وسلم يتي: من أدرك من الصبح ركعة، wanda ya riski raka'a ɗaya a sallar asuba, qabla an tadlu ash-shamsu, gabanin rana ta huɗu, faqad adrakaha, to ya riski la'asar din. Wa man adraka min al-asri, a sallar asuba kenan ko, man adraka min as-subhi, wanda ya riski raka'a ɗaya a sallar asuba, qabla an tadlu ash-shamsu, kafin rana ta huɗu, faqad adrakaha, ya riski sallar asuba. Wa man adraka min al-asri raka'atan, wanda ya riski raka'a ɗaya daga al'asar, qabla an tagruba ash-shamsu, kafin rana ta faɗi, faqad adrakaha, shi ma ya riske ta. قال حدثنا جميل بن الحسن قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فذكر نحوه. To an gane wannan yanzu? To sai kuma wani babin mai zaman kansa. Al-Imam Ibn Majah ya ce babun nahyi anin naumi qabla salatil isha'i wa anil hadithi ba'daha. To hukuncin farko zan iya ɗauka, za ka iya ɗauka, amma na biyu ba ma ɗaukarsa. Ko? Ko ana ɗauka na biyu? Ba a ɗauka. Eh? Ba a ɗauka. To me yasa? Ba wanda yake ɗauka yanzu. In na ce babu, ina nufin kaso 95 na mutanen duniya ba sa ɗauka wannan maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi kenan? Babin da ya zo na an hana mutum ya bacci kafin sallar isha, ka kwanta in dai ba rashin lafiya ba an hana, kuma an hana ka zauna kai shi da bayan sallar isha. An gane yanzu? Shine muka ce na farko ana yi shine me? Ba kowa ne da ga ya kwanta ba bayan magariba, tsakanin magariba da isha, sai dai mara lafiya. Amma na biyu ba kowa yake aiki da shi ba. To za mu ji me ake nufi da haka insha Allah. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد ومحمد بن جعفر وعبد الوهاب قالوا حدثنا عوف عن أبي المنهال سيار بن سلمة عن أبي برزة الأسلمي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب أن يؤخر العشاء. من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم yana son a jinkirta sallar isha. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal hadisa ba'daha. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so a zo a yi bacci kafin ta, kafin sallar isha kenan, ko kuma a zauna ana hira bayan sallar isha, lokacin ta an gama sallar isha, bayan isha an hana mutum ya zauna yana hira. قال حدثنا أبو بكر يعني ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو نعيم قال وحول السند قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن يعني ابن يعلى الطائفي عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة الله كرمت يداتتي، ما نام رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل العشاء. من ذن الله صلى الله عليه وسلم bai taɓa bacci ba, ko a ce baya bacci bayan me? Na'am, kafin isha. Haka ne? To, wannan hukuncin na ce mai sauƙi ne, duka za mu iya shiga. Manzan Allah sallallahu ya kasance baya bacci kafin sallar isha.
An gane? To, kunna mana wannan fitilar. A shikenan, ƙyale ƙyale. To sai kuma yanzu wannan hadisin, za hadisin baya kana da sauƙin fasararsa, amma wannan nabiyin yana da nauyi, domin hadisin baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda, amma nan cewa akai ma kana ma nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla al-isha'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba bacci ba kafin isha, wala samara ba'daha, kuma bai taba hira ba. In za a fasara hadisin a zahirinsa, bai taba hira ba bayan sallar isha. To ya za a fasara wannan hadisi? Sai a ce fi'ili ne ma bai, amma za a yi mai takadiri, sai a ce wa ma kana ya tahaddathu ay yaksiru tahdis ba'da salatul isha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yawan zaman shi ba bayan sallar isha. To kaga wannan ya shiga. Wa ma ya tahaddasu ay wa ma kana ya tahaddasu, bai kasance yana yawan zama ya hira ba, amma zama ya hira da iyalansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Haka ne, zama wani lokacin ya faɗakar, a karantar, a wa'azantar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka yana yi. An gane? Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Amma a zauna a hira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu me muke yi? Har majalisa gare mu, ai mu da an yi sallar isha muka zauna sai 12 dare, to kaji an hana ku, yanzu ya za a yi? Wata ran in ka zauna din, tunda dole sai kun zauna za ku huce, to wata ran kuma sai a haƙura a ɗaga ƙafa, ko ka je ka zauna ka yi istighfari. Idan ka zauna kana hira, akwai wani abu da shi ɗan zai maka, akwai wani abu da shi ɗan zai maka. Idan kana da majalisa da kuke zama kuna hira kuna taɗi, za ka iya zama tun ƙarfe 8:30 ko tun ƙarfe 9 ka kai ƙarfe 1 kuna hira. In kana so ka gane asara kake yi a rayuwarka, ba daidai kake ba, idan yau kai, gobe kai, jibi kai, gata ka ce to yau bari in je ɗakin matata. In kuma kai baka da aure, ka ce bari in je ɗakina. Ƙarfe 9 ka yi alwala ka fara nafila, ko ka zauna kai ta istighfari, ko ka zauna kana salata na sallallahu alaihi wasallam, ko ka zauna kana karatun alqur'ani. To zaka ga a waccan hira da kuke yi tun ƙarfe 8:30 ko tun ƙarfe 9, sai da kuka yi nawa? Ƙarfe 1. To ran da ka zauna za ka yi karatun alqur'ani, kana farawa za ka ji bacci ya ɗauke ka. Da ka fara, wannan zai gwada maka ashe wancan asara nake, ba lada nake samu ba a waccan zaman hira, kila ma zunubi nake samu. Dalilin haka shi yasa shedan ya ƙyale ni bai kawo bacci ba, saboda ya san asara nake. Amma nan aljanna zan samu, saboda zan samu aljanna, gashi shedan ya kawo min hari, ya kawo min farmaki. Daga fara sallata bacci ya zo mini, bacci ya zo mini. Daga fara istighfari bacci ya zo mini. Daga fara salata na masallar bacci ya zo mini. Daga nan za ka gane cewa eh, shedan makiyina ne. Sai ka rage, wata ran naje na yi hira, wata ran kuma in je in karatu, wata ran in je makaranta, wata ran in je kai. In ma ba za ka yi ba, ba za ka yi sallar ba, ba za ka yi istighfari ba, ka je asibiti, ka ce bari in tafi asibiti. Asibiti ba dole ba ne sai kana dan uwa a can. Za ka iya zuwa ba ka da dan uwa, ka je ka duba marasa lafiya, za ka iya yi. Za ka iya jewa kai musu addu'a. In ka shiga ɓangare ɓangare asibiti ka more, za ka samu lada ne, zuciyarka za ta ƙara laushi ne, za ka ƙara tuna Allah ne. Amma in kullum zaman ka shira, to sharri na tare da kai kenan, baka da alkhairi kullum. Wannan shirar ba dokar wanda zai ce da kai wannan abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Kowa yana da dama, ba wanda zai ma linzami, ba wanda zai farko dama shirar ba wanda ya sa ka akan layin ga yadda za a yi ta, ba ta da shugaba. Kowa yin take yadda yake so, abin da ya fito bakinsa ya yi daidai bai daidai ba, saban Allah ne ba kawai. Wani ma bai san saban Allah yake ba, wani kuma zai bayar ne dan ai dariya. To bai san asarar da yake ba, sai ran da zai mutu, ran da mutum zai mutu da bai fi da awa 1 ba ko minti 30, kai wani lokacin ma awa 2, abin minti 5 ko 10, sai mutum ya ga duka rayuwarsa. Saboda ba wanda zai ɗaura sai mutu face sai an hasko mishi rayuwarsa ga abin da dige shi yayi kayansa duka, gashi shi yayi. Tuhaddithu akbaraha bi anna rabbaka awha laha. To duka za a gani, to sannan za a ɗauran ka, ba dama ka bakka, ba dama ka dawo. To menene amfanin rayuwar taka? Kai me ka amfani da shi? In kana matashi, in samartakarka, in kana matashi, abin da ake so ka tsaya ka more ta.
Domin Laraba sun ce ma sha ba alaihi shi ba alai, duk abin da mutum ya yi samartakarsa a kai, to irinsa yake tsufa. In kai mutumin banza ne kana saurayi, to tsohon banza za a yi. Abin da kai samartaka shine tsufan zai zo maka. Shi yasa da dama za ga, Allah kiyaye, za ga wasu tsofaffin suka wani abu sai a ce tsufa yayi gaddama. Wannan wani ya ce, wasu ba su ce bai wannan kila ma in yana saurayi ba mutumin kirki ba ne. Ana ganewa da kyau? Me yasa? Saboda ana buƙatar mutum ya zanto ya zama mutumin kirki, ya zama mutumin baya hana cewa kana da laifi ko kana da saban Allah, amma ka zama mutumin kirki, ayyukan alkhairi ka su fi yawa akan sharrinka. Lokacin nan kaga Allah ya baka lafiya, a ce ga lafiya ga raran lokaci, waɗannan abubuwan guda biyu in ba ya same su ya gode wa Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, da dama wasu sun manta su ko ba su ga darajar su ba. Menene? Allah ya baka raran lokaci, tazara a awa 3 ba abin da kake, awa 4 wani tun da gari ya waye hayyan ma ba abin da yake, lafiyar salau, baya komai, amma bai amfana ba. Gashi na cikin lafiya, ba za a gana ka ba sai ka je asibiti. Idan ka je wajen masu rashin lafiya kuma kai kanka dan da duk Allah ya dora ma ta cutar, sai kuma ka zo kana sai ka koma na Allah, sai ga wani ya ɗau carbi, da bai ɗau carbi ba, sai da wuya ta kai wuya, sannan sai da abu ya kai bango sai ya ɗau carbi. Kai kanka ana ɗora maka lalurar, sai kuma ga ina ma na yi abubuwan da suka dace. To shi yasa muke gaya maka yanzu, tunda kana da damar, kafin lokacin da dama kai abin da ya dace, ka je ka ta istighfari, kai ta salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ta karatu alqur'ani, lokacin da kake da shi kai amfani da shi. Kar ka bari a wannan ka tafi a banza kana matashi, baka san ya tsufa zai zo maka ba, baka san ya rayuwarka za ta zo maka ƙarshe ba. A cututtukan da suke kama waɗanda suke tsofaffi ana gani, in hawan jini ya kama ka ba, in suga da hawan jini fa suka zo maka, ba za ka iya samun damar ka ibada ba, kuma lokacin da kake saurayi ba kai ba, kaga rayuwarka za ta tafi a banza ne fa. An gane da kyau? To Allah ya kiyaye. To dan haka wannan shine fassara hadisi. قال حدثنا عبد الله بن سعيد وإسحاق بن إبراهيم بن حبيب وعلي بن المنذر قالوا حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا عطاء بن السائب عن شقيق عن عبد الله بن مسعود قال جدب لنا. إن أكتي جدب بمعنى ضم، أنغاني ضم وآبا wa qabiha wa kariha, abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Jadaba bi ma'ana zamma, manzo Allah ya kyamatar mana, ya kyamatar mana, baya so. An ga ɗaya shine me? Wa aba, manzo Allah ya kyamaci abin, da zamma da aba da ɗaya ne. Wa qabiha, ma'aiki ya ki mana abin. Wa kariha, ya dai ki, ya kyamatar mana, baya so. An gane da kyau? Manzo Allah baya so, baya so me? As-samara ba'da al-isha, mu je mu ta hira bayan sallar isha, a zauna a ta shira, a zauna a ta bayani, ka kwana kana bayani, kai awa kana bayani, ba sai ka gama ne ce ƙarya kake, ka rantse da Allah wani ce ƙarya kake. An fahimta? Ya'ani zajarana anhu, manzon Allah sallallahu alaihi ya tsawatar mana. Abinda ake nufi ba wai ana nufin a'a ba za a yi hira ba, amma kada hakan ya zanto kullum shine aikinka, baka da aiki sai majalisa, daga wajen mai kaza sai gurin mai kaza, aikinka kenan canza guri, ba lokacin da zaka ibada. In an kira sallah haushi kake ji, da an kira ka ce har lokaci yayi, saboda me? Saboda kai abin yana damun ka. Abin da ka so kowa ya zauna ya ta abin da yake so. To da an kira sallah haushin liman ko ladan kake ji. Da shi yasa da an sallame yadda ka san a jahannama ka jefa ka fit sai ka fita, saboda ba gurin zaman ka ba ne ba. Idan ka koma inda ka saba zama sai ka ji ka samu natsuwa. Allah ya kiyaye. Babu nahyi an yuqala salatul atmati, babun da ya zo na an karhanta mutum ya ce salatul atma makaruhi ne, an karhanta. An fahimta? To ana gane karatu? An ce annahai sai ka ce me? An hana, sai ka ce a an karhanta. Karhantawa ake nufi. Me yasa? Dalili zai zo insha Allah. قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن الصباح قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن أبي لبيد عن أبي سلمة عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Naji manzon Allah tsira da mun ci Allah su kara tabbata gare shi da bakinsa mai albarka yana cewa la taqlibannakum al-a'rabu ala ismi salatikum, kada ku bari larabawan ƙauye, mutanen ƙauye su rinjaye ku akan sunan sallar ku ta asali. Sallar ku ta asali, sallar ku tana da suna na asali, to kada ku bari a canza mata suna. Fa inna hal isha'u, ita sallar isha sunanta sallar isha, Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Da haka lokacin sallar isha ne. Allah ya ce wa min ba'di salatil isha thalathu awratun lakum. Da haka sallar isha Allah ya ce wa innahum yu'timuna al-ibla, su kuma mutanen ƙauye suna me? Suna tatsan nonon raƙumi da daddare. Idan dare rana ta faɗi dare yayi, rana ta faɗi dare yayi, kamar lokacin sallar isha, to Laraba suna ɗaɗɗaure raƙumansu suna tatsan nono. To lokacin da suke tatsan nono kawai lokacin ake sallar isha. To maimakon su ce sallar isha sai suke cewa sallar da ake tatsan nono, sallar da ake yin ta lokacin da me ake tatsan nono, salatul atma. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kada a bari wannan sunan yayi tasiri ya kawo da mutane da asalin sunan da Allah ya bata. Sunan da Allah ya bata shine sallar isha, sallar isha. To kada a bari sunan ya kauce daga ma'anarsa. Sallar isha, sallar isha sunanta shikenan. An gane da kyau? Kada a canza ta. Amma ba ana nufin idan ka ce salatul atma kai sabo ba, baya gwada haka. Me yasa? Akwai hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamuna ma fi subhi wal atma la atawhuma walau habon. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa da kansa da bakinsa mai albarka daraja. Da mutane sun san abin da ke cikin sallar atma, kaga sallar isha kenan. Bai ce law ya'lamuna ma fi subhi wal isha'i ba, sai ce law ya'lamuna ma fi subhi, yani min sawabi wal ajr. Da mutane sun san abin da ke cikin sallar asuba na lada da ake samu da daraja da sallar asuba a jami'i, da mutane sun je mata ko da jan ciki ne ko da jan ƙasa ne, saboda darajar da ke ciki. Don haka wannan hadisin ya gwada cewa shi ya gwada maka ashe makaruhi ne. Tun daga hadisi an samu ba a so a ita ce mata salatul atma. Mu kuma dama yanzu ba Larabawa ba ne ba, ba mu da raƙuma da yawa, kai ma mu da raƙuma an ka ɗauke mu daga in ka haɗa mu da Larabawa ba mu da raƙuma, mu ba ma kiwon su, gara ma shanu da tumakai da awakai. Da haka ballantana a ce muna tatsan nono lokacin sallar isha, sunanta sallar isha, haka muka sani. An gane da kyau? Sallar isha da Hausa kuma sallar me? Da Hausa ya ake cewa? Ya aka shiru? Na gyara zaman ka, kai ma ɗan na ɗaya kafa ka yi haƙuri, makaranta ce, gyara kafa ka. Da Hausa cewa ake sallar isha. An gane? Za ka ce to me bambanci? Ita ta Larabcin, ta Musulunci sunanta sallar isha. Isha babu ya'un, babu isha. I wannan jan ya'un din da kai a Larabci babu shi. Wa min ba'di salatul isha, haka Allah ya ce, ba salatul isha ba. Da Hausa ne ake cewa sallar isha, amma da Larabci sallar isha, isha. Haka sallar magriba da Larabci a Musulunci sunanta sallar magriba, da Hausa ba sunanta mangariba. Yawwa, mangariba. Haka sallar azhar, azhur da Larabci, azhar da Hausa tamu. Al'asar da me da Larabci, da Hausa la'asar. As-subh da Hausa sallar asuba. An gane? Aha. قال حدثنا يعقوب ابن حميد بن خاصب قال حدثنا المغيرة بن عبد الرحمن عن محمد بن عجلان عن المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه وأول السند. قال وحدثنا يعقوب ابن حميد قال حدثنا ابن أبي حازم عن عبد الرحمن بن حرملة عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, من ذن الله صلى الله عليه وسلم يتي la taglibannakum al-a'rabu, kada ku bari Larabawan ƙauye, mutanen ƙauye su rinjaye ku alasmi salatikum, wajen yi wa sallar ku suna, su canza ta daga asalin sunanta na isha su riƙa ce mata salatul atma. Zada ibn Harmala fa inna ma hiya al-isha'u, ita ce sallar isha. Inna ma yaquluna al-atma li'itimamihim bil ibli, suna ce mata al-atma ne saboda yadda suke tatsan nonon raƙuma a daidai lokacin da duhu ya shiga. Hadha akiru kitabi salah wa ila kitabil adhan insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabil adhani ana kufa eh wa sunnatu fiha. Aha.
Littafin kiran sallah, za a koyar da yadda ake kiran sallah kenan ko? Yadda ake kiran sallah, akwai gyara ko babu gyara? To shine yanzu za a koya mana. Yanzu ba mu san komai ba, za a koya mana yadda ake kiran sallah ne, daidai ake yi ko ba daidai ake yi ba. Ai hadha babun fi ibtida'il adhani, wannan babi ne da zai mana bayanin yadda ake bayanin farkon kiran sallah. Wal adhani lugha, abin da ake cewa al adhan da yaren Larabci, al i'lam, shine sanarwa kawai. In an ce al adhan da Larabci, bi ma'anarsa al i'lam, sanarwa, shela, yekuwa. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga ciki faɗin Allah, wa adhanu min Allah wa rasulihi. Kaga wa adhanun, sanarwa daga Allah da manzansa. Haka faɗin sa, wa adhin fin nasi fil hajji bil hajji. Da haka wa adhin shi ma ilani ne. Wa shar'an, amma a shari'a, abin da ake cewa kiran sallah, in aka ce da kai ga definition na kiran sallah, meaning ɗinta, akwai technically, akwai literary. To yanzu ya zaka ce ta susa? Shikenan, yanzu a ɗakin jaraba ne da ka kawo wannan kana da maki yadda aka maka ta. Me ake nufi da kiran sallah a shari'a? Abinda ake nufi kiran sallah a shari'a, al-i'lam bi dukuli waqti salah, ay bi dukuli waqti salah al-mafruḍa, shine sanar da mutane lokacin sallah wajiba ya shigo, bi alfazin makasusa, ana kiranta ne a sanar da lafuza. Umar, kauce daga nan. Da lafuza ke bantattu da aka ware ake amfani da su. To yanzu duk wanda bai yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya kiran sallah ba, bai san inda zai kira ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi, ko fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. To yanzu idza nudiya aka ce idan an kira, to ya ake kiran sallah? Idan an kirawo, to ya ake kiran sallah? Subhanallah, ya ake kiran sallah? To sai a zo a koya, sai a ce ga yadda ake kiran sallah. Shikenan, ga yadda ake kiran sallah, sai a gaya ma. To amma in ka ce kiran sallah, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya, eh, ya ku masu imani, idan an kira, to ya ake kira? Yadda ake kira shine kaza. Ga yadda ake kira. Ya ake kira? Yadda ake kiran sallan shine kaza. To sai a koya mana. An fahimta? Qala al-hafiz fil fatah, al-imam Ibn Rajab a cikin Fathul Bari ya ce, waradat ahadisun tadullu ala anna al-adhana shuri'a bi Makka qabla al-hijra. Hadisai sun zo da yawa wanda suke nuni cewa kiran sallah an shar'anta shi a garin Makka kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hijira. Fa zakara tilka al-ahadith, sai ya ambaci wannan hadisan gaba ɗaya ya kawo su. Thumma qala, sannan al-imam Ibn Hajar ya ce, wal haqqu, abin da yake daidai, abin da yake gaskiya, annahu la yasihu shay'un min hadhihi al-ahadith, amma fa ba hadisin da ya inganta a cikin waɗannan hadisan gaba ɗaya. Yace wa qad jazama Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya nakalto, ya ciro magana bi annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli bi ghairi adhanin. Ya rinjayar da magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a Makka ana sallah ne ba kiran sallah. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka ba a kiran sallah, ba a kiran sallah. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba a kiran sallah a garin Makka. An fahimta? منذ فرضت الصلاة بمكة إلى أن هاجر إلى المدينة, tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka wajabta mashi sallah a garin Makka har zuwa lokacin da ya hijira zuwa Madina. Wa ila an waqa'a at-tashawuri fi dhalika, har zuwa lokacin da shawara ta auku a game da haka. Alama fi hadisi Abdullahi bin Umar, kan abin da ya zo na hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Abdullahi bin Zaid, wanda za mu karanta su insha Allah. Da haka yanzu an ji mai sallah, ko in ce an ji bayanin kiran sallah. Muka ce in dai mutum ba zai yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, in dai ba za ka yi aiki da su ba, to ba za ka iya kiran sallah ba. An fahimta? In dai mutum ba zai aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ba zai iya kiran sallah ba. Dole ya zanto mutum zai aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai abu ya daidai. Ana ganewa da kyau?
قال حدثنا أبو عبيد محمد بن عبيد بن ميمون المدني قال حدثنا محمد بن سلمة الحراني قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثنا محمد بن إبراهيم التيمي عن محمد بن عبد الله بن زيد عن أبيه قال. A saurara a ji yadda asalin kissa kiran sallah ta faru. Qala, ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad hamma bil buqi. Al buq shine ƙaho. Lokacin da aka je Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya himmatu a wajen bayanin atat. Kuma a nan za mu gane, a wannan hadisi za mu koyi abubuwa da yawa wanda hadisin zai koyar da mu, abubuwa da yawa da hadisin zai koyar da mu insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je garin Madina, sharrafa Allah, ba ku ce ba amin. Da ya je garin Madina, musulunci ya samu tamkini, ya samu zama. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganar yadda yayi shawara. Wannan kuma ana gwada maka yadda zaka zauna da mutane ka girmama su, ka kirawo wani ka girmama shi, ga kaza da kaza ya faru, ga shawara, me kake gani, ko kuma me shawara, ka girmama shi a zamantakewa ku. In ba haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ake mishi, ana mai wahayi, amma kuma aka zauna da mutane aka girmama su, aka tattauna, jama'a ya ake ganin ya ya kamata ya yi game da in lokacin sallah yayi, ya za a yi a gane lokaci yayi kowa ya fito. Shine aka ce kada hamma bil buq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya himmatu akan yadda za a yi. To sai aka yi shawarar cewa a samu ƙaho a riƙa hurawa. Idan aka samu ƙaho ana hura, da an hura kawai kowa lokacin sallah yayi. Wa amara bin naqus. Sai kuma wasu malamai suka, a wasu masu shawara suka ce a a, ai kuma ƙaho yayi kama da Yahudawa, a samu annaqus. Menene annaqus? Shine ana samun ice, katako dogo, sai a samu katako gajere, sai a haɗa su ana bugawa, ana bugawa, ana suna ƙara. Shine abin nan annaqus. Fanuhita, sai a riƙa buga shi. Idan aka buga, kowa da ya ji wannan ƙarar sai ya fito. Fa uriya Abdullahi bin Zaidin fil manam, sai aka nuna wa wannan sahabi mai daraja mai girma, sai aka nuna mashi a cikin mafarkinsa, aka nuna mashi yadda za a yi kiran sallah. Qala, ya ce, ra'aitu rajulan alaihi thawbani, ya ce na ga wani mutum yana sanye da tufafi guda biyu, akbarani, koraye. Kun ga kiran sallah an koyar da shi ne a me? A mafarki. Ana ganewa? To yanzu abin da nake so daga yau, kowannen ku da karatunmu na yau yanzu insha Allah, da wanda za mu yi sati mai zuwa insha Allah, kowa ya kula ya haddace wannan. Ko da ba kai ba, ko kai ba mai kiran sallah ba ne, ka haddace. So daga wannan hadisin ya gwada mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi an nuna an kiran sallah an wannan an nuna shi ne a mafarki. To kuma akwai hadisan da za mu zo mu karanta su kuma ba a mafarkin ba ne ba. To ya za mu yi da su? To wannan shine, an gane da kyau. To sai a haddace, sannan yanayin yadda za a ji kiran sallah sai kowa ya koya. Kai kana ji ko? Eh, ko ba ka ji? Yawwa, ku je ne na gargajiya, addini ko yadda shi ake yi. Ra'aitu rajulan alaihi thawbani akbarani, ya ce na yi mafarkin na ga wani mutum yana sanye da tufafi guda biyu, yahmilu naqusan, yana ɗauke da ƙaho ko kuma wannan katako dogo da gajere yana ɗauke da su. Fa qultu lahu ya Abdallah, sai na ce da wannan mutumi da na gani a mafarki, ya kai bawan Allah, tabi'un naqusa, hala zaka iya sai mun da wannan katako wanda ake buga shi ya ƙara? Qala wa ma tasna'u bihi, ya ce to kai ko me zaka yi da shi in ka saya? Qultu unadi bihi ila salati, ya ce eh, zan riƙa bugawa ina hurawa ne lokacin sallah. Qala afala adulluka ala khairin min zalika, ya ce bana nuna maka abin da ya faka alkhairi ba, bana nuna maka abin da ya faka dai alkhairi ba. Qultu wa ma huwa, aka ce to menene wannan din, menene wannan? Qala taqulu, kace Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al falah, hayya ala al falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Wannan lafazin kenan yadda ya zo, yadda zaka kira sallah. To ina ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Shi ma hadisin yana nan zai zo insha Allah, za mu karanta shi. An fahimta? Qala, sai ya ce fakaraja Abdullahi bin Zaidin, sai Abdullahi bin Zaidin ya fita, hatta ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akbarahu bima ra'a, sai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ga fa abin da ya gani. Qala ya Rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, ra'aitu rajulan alaihi thawbani akbarani. Jiya da na kwanta, bayan an tattauna an yi shawara abubuwan da aka shawara, da na koma gida bayan na kwanta, to na ga wani mutum yana ɗauke da dogon katako da gajere wanda aka tattauna ko za a yi amfani da shi. Faqassa alaihi al-kabara, sai ya labarta mashi abin da ya faru. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake ce inna sahibakum qad ra'a ru'ya, abokinku, mutuminku, dan uwanku yayi mafarki fa, ya ga mafarki mai kyau. Fakhruj ma'a Bilalin ila almasjid, yanzu abin da za a yi, kai da kai mafarki, ka fita kai da sayyidina Bilal zuwa masallaci, fa alqiha alayka, koya mashi. To a nan gurin abubuwa nawa za mu koya? Abu na farko, ku natsu. In Allah ya so ka da rahama, sai ya zaɓe ka a cikin mutane masu daraja da yawa. Manzon Allah sai na duniya, sai na Bakar na nan, sai na Umar na nan, sai na Uthmanu na nan, sai na Aliyu na nan, asharatul mubashirin bil janna suna nan gaba ɗaya. Amma zalika fadlullahi yuti man yasha. Kaka yi kowa hasada. In Allah ya ba wani abu, ka ce ni ma Allah ka bani, ba shikenan ba, sai a zauna lafiya. In ba haka ba, Allah bai zaɓa sai na Abubakar ya nuna mai kira sallah ba. Dama dama sai na Umaru shi ma ya taɓa mafarkin kafin ma wannan ya mafarki da kwana 20, amma shi bai faɗa ba, daga baya zo ya faɗa. To sai Allah ya zaɓi wannan bawan Allah a cikin sahabbai, sunansa bai shahara ba in ba dan ɗaliban ilimi, in dai ba ɗaliban ilimi ba wanda ya sai shi. Ɗaliban ilimi suna karantawa hadisi, wanda ya zo aka nuna mai kiran sallah sunansa Abdullahi bin Zaid, kaga sun sani. Amma in ba ɗaliban hadisi ba, ba san sunansa ba. Amma a cikin musulmai waye bai san Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ba? Amma Allah bai zaɓe su ba. Dan haka in Allah ya zaɓi ƙananka ya ce shine saboda kai, kai mai biyayya, baka da matsala. In Allah ya zaɓi almajirin ka ya bashi matsayi saboda kai, kai mai biyayya ta wannan muƙamin, sai me? In Allah ya zaɓi abokinka, to ai ya tare muka taso muna yarinta, ai tare muka taso, yanzu kuma Allah ya bashi, na ruwan Allah. Wani tare muka yi ƙwallo, amma yanzu ya zama limami, eh haka yake. Ai kowa ya yi yarinta irin tashi. An fahimta? To haka Allah yake yi. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kai kuma da Allah ya baka abin, to ka kalli na sama da kai, ka kai girman kai, ka ce a ni ai daidai muke, a to daga nan ka faɗi kuma. Kullum wanda ke sama da kai yana sama da kai, kaka taɓa yadda ka ji girman ku ɗaya. In ba haka ba, da ya zo da sai ya ce ya ma'aikin Allah, ni Allah ya zaɓan a nuna mafarkin kuma in je koya wani. Kuna ganewa da kyau? Shi aka nunawa manzo Allah saboda shi ne shugaba. Ka yadda da shugabanci. In ka iya yadda da shugabanci, akwai matsala. Ko me za ka yi a rayuwarka, ka yadda akwai shugaba, akwai shugabanci. Idan kuna da shugaba, to za a zauna lafiya, komai naku zai zo da sauƙi. Amma in kuna rayuwa babu shugabanci ko babu shugaba, akwai matsala. To sai ya zo ga manzo Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu kai aka nunawa wannan falalarka ce, tarihi ya shige ka, ka shiga tarihi har duniya ta ƙare. Amma kuma sautinka wajen kiran sallah bai kai Bilal ba. Amma Bilal kuma bai iya kiran sallah ba, bai ma san ya ake ba. To yanzu kai da baka da sauti, koyawa mai sauti. Za ka samu alaran mai koyar da kai karatun Alƙur'ani, shi ya koyar da kai alif an baki wawzal, har ka gama, har ka zama gwani, amma ka fi shi murya, ka fi daɗin murya, amma shi ya koya maka kuma, amma ka fi shi daɗin murya. Da haka ga wanda aka koya wa kiran sallah a mafarki, Amma kuma ya fi wanda zai koya ya fi shi, shi da zai koyar to an fi shi iya kiran sallar, ma'ana ta fuskar mai sauti. Sai aka ce to ya je ya koya Bilal. Kai kuma Bilal kaga da sai ya girman kai, sai aka ce ya je, dan in baka iya abu baka je akwai wai menene ne a ciki. Dukkanin mu a duniya muna rayuwa ne cikin rashin sani a bangarori da yawa, ba haka ba ne ba? Ainihin yanzu ya za a kuma to a ganda littafi, a to daga nan ka tashi daga aiki. Shi yasa malamai suka ce ana yaba wa malaman Kano, ɗaliban Kano da ɗaliban Azare, haka ake cewa duk girman su, duk yadda suka kai da kafa makaranta ko masallacin Juma'a ko wajen karantarwa, za a gansu kuma da littafin suna tafiya. Daga ran da ka ce kai a gurin ka ji a ranka kai kadai ka zama malami, to ka mutu wallahi alazim. Kar ka ma yadda da zuciyarka ta faɗa maka ce ƙarya ne. In ba haka ba kai ma ana ɗauko littafin ana cewa karanta, da kanka za a gani. Da haka kullum a cikin neman ilimi kake, cikin neman fa'ida kake. Kar ka taɓa yadda malami ne kai, kar ka ji a ranka kai malami ne, daga nan ka faɗi. To kuma ka a baka baka ce to wani ne zai koya da sai Bilal aka ce je a koya ma, kaga sai ce to shi kuma ya koyar, shi ya zama malamin Bilal, babu faɗa babu tashin hankali, sai je ya koya sai na Bilal. To ashe kenan sai yanzu da me za mu kiyasa wannan? Ya aka shiru? Da me ya kamata a kiyasi? Eh, kiyasin wannan abin da ya faru. Ai na ba da a wannan abin da na tsaya ina wannan bayanin, ai ba surutu nake ba ko? To ai akwai abin da nake so mu fahimta ko? Ka fahimci abin da nake so mu fahimta? Me nake nufi? So nake a sahabi ai tashi ta wuce. So mu yanzu mu muke koya, sai dai ka kawo magana cikin mu. Yawa, mu koyi yadda ake rayuwa, mu'amala da zamantakewa. Kawai da ka faɗa haka ka ban amsa, haka ake nufi? To shine sai aka ce sai aka ba wa Umar mashin sabo, sai ka zo ka nuna mu, sai na ce to ai Umar kuma wane ya fi ka buƙata. Shine kiyasin ai da na ce za mu. A to me amfanin dogon wannan misalin ne? Ai dan in kawo inda za a shiga kwana ai amfani da abin ko, shi yasa na kawo. Ai dan majalisa ya baka mashin, sai na ce eh masha Allah, amma kuma wane ya fi ka buƙata, ya za a yi? To zai yi ko? Eh, ba zai ba, ko ni ba zai ba ba, ko ni ba za ka ba ba. An fahimta? Shi ne kiyasin. Sai ce to ai kuma wane gaskiya ya fi ka buƙata, in gaskiya ne wane shi ya fi cancanta. Eh, a garma ga ofa an bayar ta mutum biyu, wane za a bashi albashin 200,000 ne, wane kuma albashinsa 70,000. Sai a ce to ai kuma shi wane ya fi kusanci da ni, amma ba shi da aure, to ba shi ta 70,000. Wane ba wani alaka muke da ita can ba, amma dai muna gaisa ta mutunci, amma yana da mata da 'ya'ya, ba shi ta 250,000. Shine kiyasin, shine amfanin wannan karatun ai. Ka fahimta? In ba za mu koyi da wannan karatun ba, me amfanin sa? Ai shine in muka karanta abu to mu ɗauko abubuwa da yawa mai muka koya a ciki. Shike eh a aje a mahallinsa. To ai dan uwana ne, to ai kuma ba wa dan uwan naka shi ya lalata ƙasar tamu. Ai irin wannan yanayi shine yasa duk aka zo aka ɗebo wannan gari mu. Ga su tun safa ana ɗiban gani ba gama ba har yanzu. Sai ka ce yaƙin Badar aka je. Eh, an gama ɗiban ganima, to kuma kuɗin da za a turo local government ɗin da kuke sa da za ku samu, to su kuma za a gyara da su yanzu, to ya za a yi kuma? Eh, an yi ba a yi ba kenan ko? In kuma gwamnoni za a ba sai sun ɗebi nasu iya nasu, sannan kafin shekara nawa za a je kafin a gyara. Da an yi amfani da tunanin da hankali da ba haka aka yi. Kuma yanzu wannan saƙon me ya je wajen Bola yana can cikin AC ba abin da ya shafi ko ya sani. To wannan shine da haka daga nan da aka baka abu ko albashinka da ka yanzu da ka gama service ka kai takarda an shiga ma albashinka, sai to ai da dubu kaza ne, yanzu na ƙara samun rarar kaza, dan haka yanzu 10,000 duk wata zan cire in bayar da wata saboda wani ya fi ni buƙata. To daga nan mun gane ka zo Darul Hadis kuma ka koyi abubuwa da yawa a Darul Hadis, an fahimta? An gane? To shine abin da ake so, kiyasi kenan, ko mashin ko mota. A sahabbai ne fa suke da mata, amma mutum zai saki, zai ma ce zaɓo da kake ba fa cewa zai na saki wannan ba. Ai in kaga na baka abu, ya Allah kila na gaji da abin da ko kuma ba shi na fi so ba, amma in na ebo kayan na ce zaɓo wanda ka fi so, ƙarshen abu dan Allah kenan. Mata fa, mata fa aka ce zaɓi wannan tema, eh ita kake so, eh to na sake ki, ba ta yi maka laifin komai ba, kawai dan dan uwanka, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa, dan dan uwanka yi me? Eh, Ya amfana. Yanzu ita muke yi? A'a. In taki ne sai ka rasa wa'ina abubuwan da ake aje su. Ni mamakin da nake da aka ce an ɗeba taki, to na ɗauka an gama da raba shi, ashe wai yana nan. To su yan siyasan nan ya suke ne? An tuntun na ɗauka taki na nan. Su matasa sun san, ashe sun san komai, sun san ma'ajiya, sun san ma'ajiya. Da an bata masa rai, ba su zo gidana ba saboda ba abin da za su samu, ya haɗa da shi, ba su zo gidanka ba, amma sun san inda aka aje. To me yasa aka aje? Ba ci aka namun ba ne, ka ba mu kowa mana. Ni ban ma san ana raban taki ba, kuma ina da gonaki ina noma, amma ban sani ba, ban gani ba, ban samu ba. Ai ban ma san ana yi ba. Ka gani? Allah ya sauke wannan fituntunu, Allah ya yi mana su, Allah ya ba mu zaman lafiya. To wannan shine abin da ake koya. Ana ganewa? Wal yunadi Bilalun, Bilal kuma ya kira sallah. Fa innahu adna sautan minka. Kaji ko bai jawo shi ba, Bilal ya fi ka kusa, sautin sa ya fi kyau. Qala fa kharajtu ma Bilalin ila al masjid, sai na fita tare da sayyidina Bilalu zuwa masallaci. Faja'altu ulqiha alaihi, sai na sanyo ina koya mashi ita, ina jefa mashi ita, ina koya mai, wa huwa yunadi biha, shi kuma yana kira. Qala fasami'a Umar ibn al-Khattab bis sauti, sai na Umar ya ji ƙara sauti, fa kharaja fa qala, sai ya fito sai ya ce, ya Rasulullah, ya maiki Allah, wallahi laqad ra'aytu mithla alladhi ra'a. Kaga sai na Umar shi ya fara gani kenan. Malamai suka ce da kwana 20. Ya ce wallahi maiki Allah, na ga irin kwatankwacin abin nan da ya gani. Qala Abu Ubaidin fa akbarani Abubakar al-Hakami anna Abdullah bin Zaid al-Ansari qala fi zalika. Shi yasa wannan bawan Allah ya faɗi wasu baitoci a game da haka. Yace ahmadullah dhal jalali wal dhal kira wa zal ikrami hamdan alal adhani kathira id atani bihi al-bashir min Allah fa akrim bihi ladayya bashiran fi layali wala bihinna thalathin kullama jaa zadani tawqira. Yace ahmadullah, ina godewa Allah, zal jalali wa zal ikrami, ma'abocin buwaya da ɗaukaka da girma, ina gode mashi. Hamdan alal adhani, godiya da yadda ya zaɓe ni ya nuna min kiran sallah ni kaɗai. Kasiran alal adhani kathira, akan kiran sallah a kasira cikin mu masu yawa, amma ya zaɓe ni kaɗai. Idza tani bihil bashiru, domin mai bishara ne ya zo min da kiran sallah a mafarki, min Allah, daga Allah. Fa akarin bihi ladayya. To nan fa akarin bihi ya za a fassara shi? Annan fi'ili ne amma za a mai takadiri, sai a ce mai fa ya ikram, ya girmamawa gare ni, sai a yi takadirinsa, ya girmamawa bihi da wannan kiran sallah, ladayya gare ni, bashiru da wannan mai bashara ya mini, fi layali, a tsawon kwana 3, kullum sai dai mafarki yana zo mini. Wala bihinna thalasin, ya zo min da su a jere, shine wala, ya jere mun su yau, gobe, jibi a jere, yana nuna min kiran sallah. Kullama ja'a zadani, duk lokacin da ni mafarki na ƙara mafarki, zadani tauqira, sai haka ya ƙara min natsuwa, sai in ƙara samun natsuwa cewa Allah yana sona, daga Allah na samu wannan. An gane da kyau? To hadisin gaba yana da bayani, yana da bayani wanda ya kamata a ce mu bi kiran sallah daki daki, dalla dalla, filla filla, saboda yana da wani bayani da za mu insha Allah a kansa idan Allah ya kai mu rana ya yau. Saboda akwai bayanai da za a yi, an ji wannan kiran sallah an nuna shi a mafarki ko kuma na karanta kiran sallah kun ji ko? To in Allah ya kai mu rana ya yau insha Allah za kuma mu dora akan wani kiran sallah, wani salo din daban, sai mu ga yadda yanayin ya zo insha Allah da kuma yadda yanayin ya bayu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta.